Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamu alaikum. So barkamu da haka. Barkamu da kuma ƙara haɗuwa a wannan program kaso na biyu akan yadda za mu yi magana ne akan how to launch your business on Zoom online. Mun yi magana kan yadda za ka yi already a video na baya. Mun yi magana kan yadda za ka yi launching business ɗinka. Ya za a yi ka yi invite mutanenka, ka gayyaci mutanenka su samu dama su zo physical office su join business. To yanzu kuma zai mana kan ya za a yi ka yi shi online, ka yi using Zoom meeting domin yin shi online. That means muna za ka iya yin kasuwancin ka namu online. Muna using Zoom application wurin running kasuwancin mu. So business mu hanya biyu ne, we have physical, we have online. Physical shine zamu gayyace ka office ka zo ka gani ido da ido. Online kuma shine wanda zamu using manhajar Zoom da zamu gabatar da kasuwancin. We have two ways to run business. So the question is how to launch your business on Zoom. That's online. So bara mu je gadan gadan kan abin da ya kawo magani insha Allah. So da farko da aka ce, why do you need online business launch? Me yasa ma aka ce wai ya kamata in yi launching kasuwanci na online using Zoom? Saboda me? To reach out to more customers ko prospect that cannot be in the physical office. Dan in samu dama in samu wa'anda ba za su iya zuwa office ina ba. Mutanen da maybe suna da nisa ko kuma matsayinsu ya kai ga ba za su iya zuwa office physically ba. So wannan kenan. So who to invite for the business launch? Wa ya kamata ma za ka masa online business launch? Wa ya kamata ma ka gabatar da kasuwancin online? Shine me? Not in town prospect. Prospect da baya zama a gari ko kuma mutumin da baya gari. Kana so ka gayyaci mutum kuma baya gari, to number one, za ka iya gayyata sa online meeting da mu. Ko kuma me? Too busy prospect. Prospect da yana gari amma kuma yana da busy da yawa. Maybe da safe ya je office, da rana maybe sai dare ma ke dawowa kullum kullum kullum. Saboda haka time ɗin shi ba zai ba shi damar ya zo office ba. To za ka iya ba shi dama ya join online, tunda online yawanci da yamma ne ko da dare ne ma, bacin ya koma gida ɗauki wayarsa ya kalla. Ko kuma me? I don't have time to attend prospect. Mutumin da ya ce ni ba na time na attending, gaskiya ni ba zan iya zuwa attending wannan program ɗinku ba, ko saboda nisa ko saboda activity na shi ko kuma abin da ba rasa ba, ko kuma ni ina yawan tafiye-tafiye. Mutum wanda kullum yana tafiye-tafiye, yau yana Kaduna, gobe yana Abuja, jibi yana Lagos, Port Harcourt, mutumin da baya zama. To shi ma mutumin nan ya kamata ka gayyace shi online business, saboda idan mutum na kace sai ya zo physical, sometimes muna wasting time, mutum wai dole sai mutum ya zo office, dole sai ya zo office. Wannan mutumin activity ɗin shi ba zai ba shi damar ya zo office ba, saboda wataƙila ko nisa ko kuma level na schedule ɗinsa. To wannan kenan. So ya ake invitation ɗin? Ya script ɗin yake? Zan je kawai straight forward zuwa script ɗin ya za ka gayyaci mutumin nan. Already ya dama su tunda mun yi a wancan video, ka rubuta sunayen su, maybe mutum guda biyar ne za ka yi musu. A misali, maybe guda ka rubuta mutum guda biyar da za ka yi musu business launch online. To me za ka fara yi idan ka rubuta su? Kawai za ka kira su ne kai tsaye. "Hello, assalamu alaikum." Gaisuwa a taƙaice. "Masha Allah, na yi joining wani sabon tsari na kasuwanci na, kuma za a yi launching ɗinsa ne online a Zoom app Laraba da ƙarfe 8 na dare. A program na minti 45, kuma an ban dama na invite mutum guda uku zuwa biyar da na san za su iya goya min baya. Za ka yi halarta taron online ko?" Kai tsaye, "Eh, zan iya." "To zan tura maka link da details na program ɗin ta WhatsApp." A link da za ka tura masa akwai da zai iya downloading Zoom ɗin. Ko ka ce masa, "Zan tura maka link da details na program ɗin ta WhatsApp. Na gode." Wannan kiran za ka yi masa a cikin sakan 40 ka gama kiran nan. Ba a yin kiran dogo, kai ta masa bayani. Kai tsaye, "Hello, assalamu alaikum." "Alaikum assalam, barka, an tashi lafiya? Masha Allah. Yawa abin da abokina, na yi joining wani sabon tsari na kasuwanci, kuma za a yi launch ɗinsa a online a Zoom ranar Laraba da ƙarfe 8 na dare. Kuma program ɗin minti 45 ne gaba ɗaya an gama shi. Kuma an ban dama daga gayyaci mutum guda uku zuwa mutum guda biyar da na san za su iya goyon baya, da abokan na musamman. Ai za ka iya halarta ko?" "Eh, zan iya halarta taron tun da online ne." "Eh, zan iya." "Masha Allah. To zan tura maka link da kuma details na program ɗin ta WhatsApp." Zai ce maka, "To, na gode." Ka ce masa, "To, ni ma na gode." Shikenan, kana gama wayar, send the details immediately after the call. Kana gama kiran, ɗauki wayarka, shiga WhatsApp, tura mai details ɗin. Shi yasa ma kada ka fara kiran sai ka tabbata kana da link ɗin. Kana ka tambayi leader ka, "Tura min link ɗin."
Kada ka bari ka kira mutum baka da link, sai ka gama kiran ka ce, "Ina link din?" Kafin ma ka fara kiran mutum, ka tabbata kana da link din zaka tura masa. So number one kenan. Kana kiran shi, to mun kiransa ba shi kenan mun gama ba. Muna yin reminder call, muna kiran tunatarwa. Kar ka manta, Zoom meeting na mutane wanda ba sa gari ko ba sa zama ko sun yi busy da yawa. So kaga dole ka musu, ka kira su, ka tana musu, kuma ba za su yi mantawa. To ya abun yake? Aka ce on the day of the event ko program, call the prospect 2 hours before the time to confirm he is ready with the Zoom. That means idan za a yi abu ran Laraba ƙarfe 8 na dare, to kamata ya tun ƙarfe 4, 5 ko 6 ka kira shi, ka tambaye shi, shin anya, okay, already ya yi download, ya ɗauko Zoom din, ya zama ready, ya shirya, yana da Zoom din? Ta yaya? Ga script din da yana kira shi. Sun kira shi, ga abin da zaka ce masa: "Hello, assalamu alaikum." "Alaikum salam." Ka gaisuwa ta takaice, "Ya family?" "Ya alhamdulillah, masha Allah. Kira ne na tabbatar da ko kai installing Zoom Cloud Meeting app ɗinka. Idan baka yi ba, to kai yanzu. Da fatan kai tana da caji da kuma data. Masha Allah, sai an jima." Kaga ka kira shi, ka je tsuntsu 20 da dutse ɗaya. Ka tabbata ya dawo, kuma ka ce masa tun sauran awa 2 a program, ka ce masa ya ƙoƙari ya samu data da kuma caji. Wani mutum zai manta shi ba shi da caji, amma tun kafin a fara yanzu ka bashi awa 2 ya tara da caji, ka bashi awa 2 ya sayi data, ka bashi awa 2 ya shirya. To yanda haka zaka kira. So idan ran Laraba ne, ƙarfe a shawarce kamar ƙarfe 4 zuwa 5, kira shi da wuri. Kada ka bari masu awa 2 ragowa. Amma dai ko da ka manta, kada ka bari za a yi program ƙarfe 8, sai ƙarfe 7 kai kiransa, ka sa caji. To idan lokacin masa caji, kaga time din zai masa wannan. Amma sa ranka za a yi 8, ka kira shi ƙarfe 5, the time is enough. So ka kira shi: "Hello, salamu alaikum Alhaji, ya family, ya yau, ya komai? Dama na kira ne da tabbatar da ko kai installing Zoom Cloud Meeting app ɗinka." Zai ce, "Eh, to alhamdulillah." In ce a ban yi ba, to idan baka yi ba, to kai yanzu. Da fatan kuma kai tana da caji da kuma data. Eh, na tana da caji kuma da data. Idan babu, kaga sai ka ce masa, to kai tanadi. To masha Allah, sai an jima. Kaga mu ka shikenan. To me yake faruwa? Abin da ke faruwa shine, to sorry, sai ce call him again, ka ƙara kiran shi like 5 minutes to the meeting in the script. That means sauran minti 5 a fara meeting din, to ƙara kiran shi. Kar ka bashi, ƙara kiran shi. Ka kira, ka ce masa me? "Hello, assalamu alaikum." "Alaikum salam." "To lokacin yayi, kai joining tun yanzu saboda gudun matsalar network. Kada a ce mutane sun shiga a makare, kuma ka tabbata an gama da kai." Kaga na farko kenan. Sannan kana joining zai baka dama saka sunanka, ka saka sunanka kuma ka kara da reservation code ɗinka a gaba. Reservation code ɗinka yana sa na tura maka shi a WhatsApp, za ka gan shi a cikin link ɗin da za ka tura masa na Zoom meeting ɗin. A ƙasa akwai code ɗinsa. To idan ka kira sa, ka masa wannan bayanin, ka ga kiran yadda yake: "Hello, salamu alaikum." Idan ina faɗa, ku dinga screenshot ɗin, saboda kawai kai screenshot don ka ga rubutun. Maybe wani zai rubuta a littafi daga baya, ko kuma zai ɗauko waya sai kalla idan yana karantawa, idan yana kira mutane sai yi musu. "Hello, assalamu alaikum." "Wa alaikum salam." Ta kace masa, "To lokacin yayi fa, kai joining tun yanzu saboda gudun matsalar network. Kada a ce mutane na son makara, kuma ka tabbata an gama da kai." Tunda minti 45 ne, to ka ce masa ka tabbata an gama da kai. Sannan kana joining zai baka dama saka sunanka, ka saka sunanka kuma ka kara da reservation code ɗinka a gaba. In tambaye ka me reservation code ɗinka, ka ce a sakonka na tura maka ta WhatsApp yana can kasa na rubuta shi. "Okay, to na gan shi, masha Allah." Sai ka ce masa, "To na gode." Send him the message on how to activate his audio immediately, which include the following strategy. Kuma WhatsApp kana faɗa masa wannan abin, kuma storage message nan ya nuna masa yadda zai activating audio. An gane me yake nufi? So wannan kenan. An gama yi masa wannan bayanan, kana kiransa ka kai masa wannan bayanan, to kana gama yin wayar, ɗauki wayarka, shiga WhatsApp, sai ka tura masa wani message again, saboda wani mutumin idan ya shiga Zoom din ba zai dinga jin magana ba sai ya activating audio. Sai ka tura masa saƙon yadda zai activating audio. Duka abin nan leader ka zai baka, kakka damu. Komai yana nan aje, is very simple, straightforward, is just follow the system. Saboda ka za a tura maka komai. Ka kira shi, ka ce masa gashi gashi, tura masa link din.
A link nan a rubuta idan baka ji da nan gurin. To haka yake a wannan. Even though baka tura masa ma ba, idan ya shiga meeting din za a rubuta masa ya gani. To amma ka san me maganin barkar asuma, kai ma tura masa ya kalla a gani. Da misali wani abin da yake nufi, ba kowa bane ya iya amfani da Zoom. Wani mutumin zai iya shiga Zoom. Idan ya shiga Zoom, abin da zai iya faruwa shine maybe zai iya, a misali, zai iya baya.
Hello. It's currently 7 p.m. At the moment, it's 23.
Afuwan, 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 afuwan. To wannan kenan. So ka tura masa message din, ya gani, an wuce gurin, shikenan. So amma kafin nan, six things to note, six things to note. Ka san akwai abu guda shida. Use the script. Duk wanda zaka kira, kada ka je ka masa wani kira na daban. Wannan script din da na bayar na rubuta, da Allah ka yi su. Number two, follow the system. Yanda na biyo tsarin ne, to kai ma. Sai kuma me? Monitor your prospect. That means duk mutumin da ka gayyata taron Zoom, to kada ka bar shi, kai ma kai joining. That means kai ma ka tabbata kai joining kana don idan mutumin ka ya sauka ka sani, idan ya hau ka sani. Quickly follow up on those that network throughout. Idan kana cikin meeting din, kai ma kana kallon su, kana ganin mutumin ka ya fita, to ka san network ne, sai ka bi shi, ka kira shi, ka ce ƙoƙari ya kara joining. Kuma me sannan me? Idan kana kiran su, kada ka bari su gane cewa damar shi ta kowa. Kai ƙoƙari kai musu create abin da ake kira scarcity mentality, ya san cewa ba wai abu ne na kowa ba, abu ne na iya mutane da mazababbu, ko ba gaskiya bane ba? Saboda haka idan kai wannan step din, very simple step din nan, to kamata ya sai kai repeat shi maybe next week for other people. Kada ka ce za ka kira mutum da kai mutum guda biyar, next week za ka yi mutum guda biyar. That means ka rarraba shi, ka yi shi a tsare dan abin ya bada ma'ana kuma abin ya bada tsari. To wannan kenan. So alhamdulillah mun zo karshe. Dama bidiyon bashi da yawa, dan kaɗan ne. To wannan simple step ɗin da na faɗa, a haka za ka bi ka yi inviting mutumin ka zuwa online business launch. Saboda haka insha Allah a nan za mu tsaya. Thank you very much. Please make sure kai wannan channel ina ne na YouTube, kai subscribing, kuma sannan kai sharing video wa mutanen sauran mutane don su ma su kalla, su koya, su iya. Sannan kuma insha Allah another videos are coming soon. Thank you very much and have a nice day. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.